Kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu. Shirinmu yana ɗauke da babban bakonmu na yau, shugaban executive secretary na hukumar kula da asibitoci ta jihar Zamfara, Alhaji Almustapha Abdulkadir Marafa. Ranka dai, muna maka barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To masu kallon mu, kafin mu ci gaba, kun ji bakonmu na yau kenan wanda za mu gabatar muku da shi, yadda za ku ji abubuwan da hukumar ta kula da asibitoci ta jihar Zamfara ta kunsa da kuma wasu ababe waɗanda mutane ba su sani ba, amma a yau insha Allah duk za su fahimce su a bakin shi bakonmu na yau kenan, shine executive secretary na hukumar kula da asibitoci ta jihar Zamfara. Ranka daɗe, muna so mu ji ayyukan wannan hukumar taka wadda kake wakilta.
Alhamdulillah, kamar yadda kai bani sunan hukumar dai, hukumar gudanar da asibitoci ta jiha. To, kamar yadda sunan ya ce, ta yadda asibitoci. Asibitoci, kamar yadda kowa ya sani, wuri ne wanda marar lahiya har da mai lahiya ma za su zo su nemi lahiya da kuma yadda za su kare lafiyarsu. To mu hukumar mu gaskiya ɗaya cikin ayyukan ta tabbatar da wannan abubuwa na gudanar da lafiya suna ta lahiya. Kasa asibitoci ta ƙunshi wurare da yawa, ko wajen harkar haihuwa, ko wajen tiyata, ko wajen ciwo wanda ba na tiyata ba, akwai sauransu dai da yawa, ko wajen magani, akwai wajen aune aune. Mu tabbatar da kowane sashi yana aiki maximally, kuma mutane sun zo suna samun biyan buƙata. Aiki nan. Na biyu, a hukumar mu ce da ikon ɗauka ma'aikata da kuma ƙara musu girma, da kuma in sun yi wani laifi a hukunta su. Ka fahimta ko? Sannan hukumar mu ce kuma adda damar harkar training. Muka training ɗin ma'aikatan mu daidai inda muka ga ya kamata a ƙara tura masu gaba, a tura su makarantu. Muka yi wannan gaskiya. Kuma ka san shi harkar lahiya ilimi ka tafiya da ita gaskiya.
Sosai.
Bai yiwa a ce kana ta aiki, kana ta aiki, ba ka samun ƙarin karatu don ƙara inganta ayyukan ka. Kwarai da gaske. Balle mu ka san duk da ko son kowa muna aiki cikin asibitoci gaskiya. Kuma ana samun ci gaba na harkar tafiya. Wanda duk ba a zo ana wanke ƙwaƙwalwa.
Akwai damuwa.
Akwai damuwa gaskiya. So muna kula da wannan ƙwarai insha Allah. Sannan akwai hukumomi wanda ka kula da ta yadda su ma'aikata kansu. Kamar misali, likitoci suna under Medical and Dental Council of Nigeria. Nursing suna da Nursing Council of Nigeria. Pharmacy suna da Pharmaceutical Society of Nigeria. Medical Lab suna da Medical Lab Science Council of Nigeria. Duka, to alhakinmu ne mu ma mu riƙa hulɗa da su don mu tabbatar da su ma'aikata sun samu daidai wannan cancantar gudanar da aikinsu. Ina son ka sani kuma a gan cewa duk shekara dole ne sai mutum ya ba shi license da ta yadda aikin shi. Da kuma su wannan hukumomin kuma suna tabbatar da cewa dole kowane ma'aikaci ya samu wani training. In ba shi ba a baka license ɗin nan. So muna hulɗa da waɗannan directly da su don mu tabbatar da ma'aikatanmu suna da ilimi da ƙwarewa ko yaushe, ko wani lokaci. Yawwa, to akwai kuma, ka san ƙarƙashin ma'aikatar lafiya muke. Yawwa.
To yanzu da kai maganar license na likitoci, shin duk shekara da kace kowane likita yana da wannan license ɗin, shin yana tashi aiki ne wanda na wancan shekara in ya tashi aiki za a sake baka wani, koko in an baka guda shi ke?
A'a, duk shekara sai a yi, ba likitoci ɗaya ba. Duk wanda da aiki a asibiti gaskiya da nurses da medical lab da pharmacy, duk wanda ka sani, physiotherapy, kowa duk shekara sai ya yi renewal license ɗin.
yana da Na fahimta.
Ka'ida ce gaskiya. In ma baka da shi, in ko promotion ma ba mai maka gaskiya. Ba a ma ɗaukaka aiki gaba ɗaya ma tun da kwari.
Dole sai ka mallake.
Dole sai ka yi shi. Kamar da ka cewa kuma wannan hukuma ƙarƙashin ma'aikatar lafiya take. To muna wajen harkar fitar da ƙa'idoji da kuma gudumu na harkar aiki, muka ba ma'aikatar lafiya shawara kuma na yadda za ta yadda abubuwan nan.
Sannan akwai partners irin NGO masu tallafa wa mutane, muna aiki tare da su gaskiya sosai. Ina cewa gaskiya ga yanzu, kamar yanzu asibitin King Fahd, muna da wani International Rescue Committee wanda ka kula da harkar yara ƙanana, balle wajen harkar su tamowa ɗin nan. Akwai Médecins Sans Frontières wanda suna asibitocin mu a Shinkahi, Zurmi, Mafara da Gumi. Akwai wasu ma ƙananan NGOs ma, su ma suna cikin asibitoci ma, wanda muna hulɗa da su don ƙara inganta lafiyar mutanen Zamfara da kuma taimaka musu. Sannan monitoring, mu aikin mu ne gaskiya mu riƙa zuwa asibitoci mu tabbatar da cewa suna aikin su. Kasan duk abin da aka yi, in ba a zuwa ana gani, kushen takewa a yi. Amma in an sa ana zuwa, to koyaushe ma'aikaci zai tabbatar da cewa yana zuwa.
Zai ƙara ƙwarin gwiwa.
Zai ƙara ƙwarin gwiwa gaskiya. Sannan kuma muna da hukuma, board members kenan, wanda mu namu yanzu Dr. Umar shi at chairman na board namu, da sauran akwai wasu permanent secretaries na health, finance da justice, da wasu representation na waɗansu wanda a cikin board namu. Cikin aikin da ya kamata su yi gaskiya shine kula da duka ayyukan da ko da ba mu mun kai ayyukan ba ma. Dama mai yawa ayyukan irin harkar gine-gine da sa kayayyaki gaskiya ba ƙarƙashin mu ba ne. Amma mu muna da ikon zuwa mu taimaka duba mu tabbatar da cewa ayyukan sun tafi daidai ƙarƙashin board namu. Eh, alhamdulillah. Wannan sun ɗaya daga cikin wasu ayyukan.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda muka so mu ji, masu kallo suka so su ji kuma, a ƙarƙashin hukumar da kake wakilta, kuna da kimanin asibitoci nawa?
Asibitoci yanzu muna da guda 23 nan Zamfara.
Guda 20, guda 20. Kuma kowace ana zuwa ana bibiyar ayyukansu da abubuwan da Masha Allah.
Insha Allah. Ƙwarai da gaske.
To, akwai ɗakunan shan magani da ƙananan hukumomi suka na ƙarƙashin ƙananan hukumomi. To, duk su ma suna ƙarƙashin wannan hukuma ta ko su kuma daban suke?
To, akwai Primary Health Care Development Agency. Su duk abin da shahi ƙananan asibitoci, primary health centers kenan, da su dispensaries ɗin nan, ƙarƙashin primary health care suke. Ba ƙarƙashin mu suke ba, duk da dai muna haɗin gwiwa wajen tafiyar da ayyukan nan. Kamar misali, a gaskiya ma'aikatanmu da yawa ma suna wannan asibitoci. Saboda in ba mu taimaka musu ba gaskiya, ba za a samu irin ingantaccen abubuwan da ya kamata ba. Sannan ma in za su je supervision wata rana tare muke zuwa da su gaskiya, tunda akwai ma'aikatanmu. Kuma akwai, ka san ita harkar lahiya mataki-mataki ce. Akwai primary, akwai secondary, akwai tertiary. To, an ka fara da primary ɗin nan, ya zan da akwai abin da suka iya yi primary level. Wanda ya zan ba su yi, to sai sun yi referral zuwa namu asibitoci.
Na gaba kenan.
Eh, to duk collaboration tsakaninmu da su dole ne gaskiya. A nan cikin jihar Zamfara yanzu, alhamdulillah, mai girma gwamna gaskiya yana ba da tashi gudunmawa ƙwarai da gaske. Saboda ga duk wata akwai wata hukuma da aka ce ma ZACCIMA, hukumar taimakekeniya, wadda duk wata Allah tana ba wa'annan primary health centers kuɗin ta yadda primary health centers. Kuma duk wanda da formal sector, formal sector su ne kamar ma'aikata, wanda duk wata Allah na cire musu kuɗi. Akwai Basic Health Care Provision Fund, wanda ita ana aiko su daga can National Health a turo ma wannan hukumar ZACCIMA, ita kuma ZACCIMA ta tura ma primary health center wannan kuɗi. To, duk wanda a cikin an kai enrolling ya yana da rijista, kyauta ya kamata ya shi magani gaskiya. Za su duba shi su ba shi abin da ya kamata. Amma in ya yi ƙarfin su, za su yi referral zuwa secondary facilities. Sannan an suna ta secondary nan, wannan hukuma ta ZACCIMA nan, akwai kuɗin referral wanda ko shi ma kyauta za a yi gaskiya. Yana da kyau mutane su fahimci wannan abubuwa gaskiya. Amma akwai buƙatar gaskiya ƙara waye ma mutane kai, balle su mutanen local government da masarautu gaskiya, su san cewa ga abin da aka yi kuma mutanen su ya kamata suna a cikin ɗin wannan care. Ana ba su kuɗi sosai fa, tsakani da Allah. Kuma abin da aka ce a sai magani, a kula da asibitocin nan. Duk da ni ba ni a iya zan ba, amma ina da sani masani a gaskiya. Nan duk haɗe muke da su gaskiya.
Dole za
Ko wancan sati gaskiya mun je local government kamar guda biyar tare da su.
Mun je Bukkuyum, mun je Maradun, mun je Maru, mun je Birnin Magaji, mun je Zurmi. Kuma kafin wannan lokaci ma mun ci wasu local government. Kuma duk muka ce gaskiya muna zuwa masarautu, haɗa da local government da su in charges na primary health centers ɗin, mu yi meeting da su da kuma medical directors na inda a samu tahiyat da ayyuka yadda ya kamata. Don kowa collaboration dole za ana hulɗa tare.
Za a rinka
Yawwa, da kamar yadda na faɗa maka, ita lahiya mataki mataki ce. Primary ka ta yi ba yadda yi ba, secondary na nan. Kuma akwai secondary wanda dole sai muna fara da tashi irin Rimin Kura ko Federal Medical Center.
To ranka ya daɗe, kamar yadda kai magana na cewa kuna da asibitoci 20 a faɗin da uku a faɗin jihar nan. To na san kowace local government akwai asibitin nan. To akwai local government ɗin da take buƙatar ƙila ƙarin wa'annan asibitoci, ko dai an riga da an ƙare, ko ana tunanin akwai yiwuwa a ƙara wasu daga cikinsu?
To, zuwa wannan gwamnati da ta mai girma gwamna, asibitin Jan Hussein Nasarawa shi ya daga matakinta daga primary zuwa secondary ta koma babban asibiti ta mataki na biyu. To, ni dai abin da a ra'ayina yanzu gaskiya, saboda kamar yadda muka bayani, akwai primary health centers kuma gaskiya ana supporting ɗinsu sosai. Sannan akwai asibitocin kamar yadda muka bayani yanzu guda 23 nan. Gaskiya tsakani da Allah, asibitocin nan kayan zuwan mai girma gwamna, ni in ka tambaye ni ma ban kira su asibitoci. Gaskiya tsakani da Allah, babu kayan aiki, structures ɗin sun lalace. Amma yanzu mai girma gwamna ya bayar wajen guda 11, da yawan su ma an yi commissioning ɗinsu. Ka je irin Mafara yanzu, sabuwar asibiti kusan an gama ta, asibitin gado 200, an yi Tsafe, an yi Gusau, an yi Kasuwar Daji, an yi Shinkafi, an yi Maradun, an yi Maru, an yi Kurmi, yanzu an yi Anka, ka gane? To akwai sauran da ya kamata a ce su ma suna buƙatar gyare-gyare nan da sa musu kayan aiki. Ni dai ra'ayina gaskiya a bari a ƙara gyarewa kafin a ƙara ɗauko su. Tunda muna da taimakon da aka ba primary health centers ɗin nan, wanda suka iya yin wa'annan abubuwa ƙanana. Kuma in ka duba yanzu 23, wasu local governments suna da asibitoci mafiya guda biyu ko fiye da biyu. To ni ga tunani na gaskiya yanzu yadda suke ɗin nan, a ƙoƙari a inganta su, a inganta ma'aikata ya zama suna aikin su, su ansa sunayen su kafin a yi batun wani ƙari gaskiya.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda muka ci gaba da tattaunawa tare da kai, muna so mu ji yanzu aƙalla hukumar ka kuna da ma'aikata nawa, likitota da kuma sauran ma'aikata waɗanda suka aiki a ƙarƙashin hukumar?
To, kamar yadda ba mu yanzu muna da ma'aikata gaskiya kusan 3,900 da kusan 62. Amma ina son ka sani cewa ma'aikatan nan ba wai lalle cikin wannan asibitocin kawai suke ba. Kamar yadda muka bayani, yanzu in ka je kamar asibitin WCWC, muna da staff sun kai kusan 50 da wani abu. Shagari Clinic muna da kusan 30 da wani abu. PHC Galaji muna da. To akwai ma'aikatan mu wanda mu ka biyan su albashi gaskiya, amma ba wai suna aiki tare da mu ba ne. Yawwa, amma dai duk ma'aikatan mu ne gaskiya. Eh, amma dai yanzu kamar likitoci gaskiya, muna da challenge wajen likitoci especially gaskiya, ba su dai ba da pharmacists gaskiya. Muna da challenge kusan ko ina gaskiya. Wato gaskiya yadda aka riƙe asibitoci ga baya ɗin nan, tsakani da Allah ba a kula da kyawu ba. Kuma ga wancan lokacin gaskiya, tuna ya gani zamana nan wurin. 2020, 2022 duk an ba da dama a ɗauki ma'aikata, amma ma'aikatan da ya kamata a ɗauka ba su aka ɗauka ba. Duk shi ya ƙara kawo nan ga sababin. An ce a ɗauki ma'aikata, an je an ɗauko wanda ma ba su da alaƙa ma da harkar lafiya. Ba su da shi. Yanzu mu lokacin da muka hawa muna da asibitin likitoci kamar guda 54, amma mai girma gwamna ya ba mu dama da mu da Yariman Bakura mu ɗauki ƙara likitoci guda 50. Yanzu tsakaninmu da su da Yariman Bakura ina ga mun samu kusan guda 40 wanda aka ƙara ɗauka bisa da. To namu mu dai mun samu kuma guda 15, kaga 54 ga 15, muna da kusan 69 kenan yanzu. Amma har yanzu muna da wannan position yana nan, muna nan muna neman su. In kana da ma likita ka kawo shi wurin ba shi aiki. Sauran ma'aikatan ma za mu ɗauka insha Allah. Wato cikin matsalolin da muka samu masu girma shine rashin tantance ma'aikatanmu.
Ni da na zo wurin nan, ni dai ba a bani ko staff ni ban san ma'aikatan da wurin, amma alhamdulillah yanzu muna da su. So kaga in baka tantance abin da kake so, ya za a yi ka gane ma abin da ka buƙata?
Eh, ƙwarai.
Duk muna da wannan yanzu gaskiya, kuma insha Allah ba da daɗewa ba sauran ma da bamu da su. Na san muna da challenge ma a wurin nurses gaskiya da sauran ma'aikata. Insha Allah na san mai girma gwamna zai ba mu dama mu sake ɗaukar wa'annan.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, kada ku mance dai muna tare da Executive Secretary na hukumar kula da asibitoci ta jihar Zamfara, Alhaji Al-Mustapha Abdulkadir Marafa. Da girma Executive Secretary, muna so mu ji wa'anne irin nasarori wannan hukuma taka ta samu daga zuwan ka zuwa wannan lokaci.
To, na ɗaya gaskiya, kamar yadda muka bayani, a zuwa mu gaskiya babban matsalar mu asibitoci mu ba su da kyau gaskiya wajen harkar gine-gine da kayan aiki da ma'aikata. Alhamdulillah, zuwa yanzu kamar yadda muka bayani, nasarar gwamna nasarar mu ce mu ma. Asibitoci yanzu 11 banda ita Yariman Bakura an gyara su, an samu su kaya, an gyara su lafiya lau tas. Kaga wannan nasara ce sosai, saboda in baka da kayan aiki ko wuri ya lalace, in ka kai wasu ɗakunan yadda suke, kana ganin ma sama'u ga daga kanka. Allah, babu ruwa, babu wuri, gashi nan babu abubuwa. Sannan kayan aikin nan ma babu su, kayan aikin nan har da magungunuka ba mu su. Mai girma gwamna ba da daɗewa ba ya ba da approval. Muna da wani drug medical agency wanda su adda alhakin sayan magani suna kai asibitoci. Ya ba su approval, an sai magani. Yanzu muna da magani duk kusan asibitocin mu gaba ɗaya, ga kayan aiki da aka samu. Gaskiya wannan babban nasara ce, saboda an ce wannan asibiti ce amma kuma ba ta iya gudanar da aikin asibiti, bai kaga bai amfani ba. Wannan gaskiya babban nasara ce gare mu. Sannan na biyu akwai kamar kasan services. Misali, ya kamata a ce muna da system. Kana da ma'aikaci amma ba ka yi mashi promotion, ba ka yi zuwa training, kaga ba ka yi motivating ɗin shi ba. To zuwa mu yanzu gaskiya muna da system da ya za a promotion, kamar yadda na ji ga daɗin nan sai an ba da kuɗi a yi mi a yi mi, amma yanzu tsakani da Allah da wannan abu babu shi gaskiya. So mun samu nasarar da system da muka zo kuma kamar yadda ka baka bayani, gaskiya wasu da yawa aiki suka yi ya ma yi wataƙila su anshi kuɗin mana su kuma wani su ansa, ka gane? To gaskiya wannan abu ma domin cire shi gaskiya yana yiwuwa kuma a gan saboda wannan gwamnatoci na da ba su biyan haƙƙin ma'aikata. Wataƙila shi yasa na zo sai ka iske mutum ma ya shekara 4, 3, 2, 1 sun yi ritaya amma ba su tafiya, suna nan suna ansa haƙƙin su gaskiya. Wannan abubuwa gaskiya don mun dakatar da shi. Sannan babu discipline gaskiya tsakanin da Allah. Mutum ya gama da damar kawai ya tashi ta ya makaranta, ya bi wurin aiki ne. Domin sai da wannan in za ka taya makaranta ka rubutu a duba cancanta da ta kai alfanun zuwa ka ba ka dama ka tafi. Ka fahimta ko? To domin wannan abubuwa gaskiya. Sannan muna ce muka domin promotion ko? Yawwa, da equipment na domin. Sannan kuma gaskiya kamar issue din kamar yadda faɗi maganin nan da sauransu, da babu su, babu gaskiya, babu shi. Kamar kowace asibiti ma sayan kayan ta tafi tana aikin ta. Kaga ana haka nan gaskiya ba a building system. Ya kamata a ce cikin kuɗin maganin nan an dawo da su, an sai an dawo ana yi ana renon capital, kamar business ne gaskiya. Ana girman ɗaukar girman shi. Ni kamar ni gaskiya daga Federal Medical Center ne. Ni zaman da na yi shan wurin dan da ni aka buɗe Federal Medical Center, wallahi ba ta bani hukumar ta yadda medical service department ba. Amma kowa yanzu da na rubuta miliyan nawa da cikin akawun ɗin ko na ta da ruwan ciki aka ci gabo aka jawo da rijiya. A hankali sai a yi building da capital haka ya kamata. Kuma a remember lokacin muna kuma Sokoto State, ya wasu services da ke can Sokoto State, kuma wasu director medical services magani muka sai muka kuma komai na ta yi lahiya. Amma yanzu alhamdulillah don mun restoring na wannan system din insha Allah.
To, ranka ne, zan ɗan koma baya kaɗan akan wasu, akwai wata 'yar tambaya da nake so in ma game da ɗaukar likitota. Da yawa za a ɗauki likitota ta nan jiha. Idan an ɗauke su kuma ya sun ka ɗauki shekaru suna aiki, sai ya zama na sun bar aiki sun koma wata jiha ko kuma sun tsallaka ma sun bar ƙasa gaba ɗaya. To, me ke kawo ga matsalar?
To, gaskiya abin da ka kawo wannan babban dai abun na ɗaya, ka ga rashin kayan aiki. Ba ka ajiye mutum kawai ka ce ba ka bashi kayan aiki, tsakani da Allah. Balle irin wannan karatun da mutane sun kai na harka abu, kuma a ce ka ajiye mutum kawai shi bai aikin kuɗi, gaskiya. Na biyu, albashin mu na Zamfara wannan lokaci ya yi karanci da yawa. Karanci ko sosai gaskiya. Alhamdulillahi, wataƙila ba ban faɗi ba ɗazu, mai girma gwamna ya ƙara ma likitocin mu albashi. Yanzu da na kai maka maganar nan, albashin mu ma ya fi na federal government fiye da 100,000. To yana cikin abubuwan da ya sa suka taya su gaskiya. Sannan shi inda duk state bai shiga cikin harkar training na ma'aikata da su ko tun suna makaranta. Ba za a yi baka yi training ina baka lokaci yanzu ya maka wani abu. In ma mutum ya tashi bai samu wannan shauƙin cewa lalle ita jihar ta mai wani abu. Da ana ba da, ana training ɗin mutane tun suna makaranta, a ba su appointment da medical doctors da pharmacists da medical lab. Amma sai aka daina. Gaskiya ba a ba su. To don haka in sun dawo ba su da wani alaƙa da jihar Zamfara kenan. Da an dawo. Amma alhamdulillah, yanzu gwamnatin tare da Ministry of Health da mu mun hito da wani system yanzu wanda a 400 level dama suna shekara 6 ne kusan dukansu. Amma da mutum ya kai mataki na huɗu, biyar, shida, shekara kenan, za a bashi su kamar sauran pharmacy da abu da nurses na ba su below level 6. Doctors ne ake ba below level 7. Za a ci gaba duk wata za a riƙa biyan su albashi. Amma mu wani sabon abu da muka hito da shi shine bonding. In ka ƙare za mu kai ba mai bonding, mai bonding ɗinsu yanzu wannan wanda cikin wannan level yanzu. Already an fara biyan su gaskiya. Alhamdulillah. To in sun ƙare kuma za su zo su serving jiha shekara 2 akalla. To tun da ita karatu gaba ɗaya, ai zuwa aka ana hita ana dawowa. Kaga misali yanzu Yawwa, to za ka isa koyo shi akwai wanda sun ka hito ai.
Ana je a dawo.
To koyo shi ko ba su likitoci. Ba wai ba mu samun likitoci ne a Zamfara. Babu shekarar da in Allah su ba mu kasa likita 20 ɗan Zamfara wanda ya kare. To amma saboda ba a riga an ka shiga cikin harkar karatunsu ba, ba a yi wani tanadi ba na riƙe su ba, sai su tafi su gaskiya. Da sun kama sai su tafi su, don suka ba su da wani obligation, ai state ina bai bi ba. Ko ba gaskiya ba? Amma dai yanzu an gyara wannan abu, insha Allah muna fatan akwai yanzu ma wanda cikin wanda aka yi sponsor amma sun kare final year na Ɗan Fodiyo. Na ga za su kai kusan su 10 sha wani abu ma. Na ga sun kare wannan za su dawo su yi housemanship ɗin su Yarima Bakura. Muna nan muna biyan su kuɗin su kuma. Ka gane ko? Za mu ci gaba da biyan su kuɗin su. So that mu riƙe su da sun kare su dawo. Ko da shekara 2 sun zo sun kai mana. To ai ka san ita ba bauta ba ce gaskiya, ba ka iya cewa mutum bai zuwa. Amma dai gashi yanzu wanga guda 20 misali sun dawo ga shekara. Sun yi serving ɗin, suna cikin serving ɗin, wasu 20 sun dawo. Ta yaya za a yi ta yaya wace shekara wasu sun kare wasu sun dawo? Kullum ba ka kasa likita 10, 20 wanda suka shiga cikin system ɗinka. Dole sai an yi tanadi tana da gaskiya wanda da gaskiya babu shi.
To, ranka ya daɗe, duk da ana gwada min lokaci, amma zan so ka ɗan yi wani abu, wata tambaya kaɗan wanda ita zan cewa ta kusa ga ta ƙarshe. Ka yi magana akan nasarorin da wannan hukuma ta samu da ci gaba. Na san kowace hukuma akwai irin ƙalubalen da take fuskanta a nan. So, waɗanne irin ƙalubale hukumar ku take fuskanta?
To gaskiya cikin manyan matsalolinmu shine staff attitude, kamar halayen ma'aikata. Ka gane? Ka san mutum ya riga ya saba da wani abu wanda wani ɗabi'a ba dai. Ka canza shi ka mai da shi wata ɗabi'a, wuya gare.
Yana da wahala.
Yana da wahala. Amma dai muna nan muna jawo hankalin su gaskiya. Na sha faɗa musu. Mahi yawan ma'aikatan mu kusan kashi 90 ko fiye da haka nan 'yan Zamfara ne tsakanin da Allah. In mu ba mu zo muka taimaki mutanen Zamfara, wa zai zo ya yi shi? Kuma aikin nan da ka kai, mu ma'aikatan lahiya, ni gare ni gaskiya yana da kyau ma mu ma gode ma Allah, Allah ya yi kama ma'aikacin lahiya. Saboda na ɗaya cikin inganta ko kuma kula da ma'aikatan lahiya, albashin su daban yake Allah da sauran ma'aikata. Ba kuma kaɗan ba. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, duk dai addinin mu dai insha Allah ba ka wuce addinin ko na musulunci ko Kirista. Kuma addinance shi musulunci in ka gyara niyyarka, Taimakon da za ka yi asibiti, duk aikin da za ka yi asibiti da za ka samu. In dai ka gyara niyyarka, to ka ga ga lada ga lada. Saboda Allah. Kuma ni tunanina, duk wanda ya ce harkar aikin lahiya, wato ya zo ne da shauƙin yana so ya taimaki mutane. Gaskiya. To ya kamata a ce ma duk mutumin da zo asibiti cikin lalura yake gaskiya tsakanin da Allah. In ka taimake shi, za ka ga in kana asibiti, cikin abin da na ji daɗi aiki asibiti, wallahi baya za ka shiga asibiti ka fito wani ka ce Allah sa ma albarka. Ya ji daɗi ka taimaka ma rayuwa. To a canza wannan attitude ɗin. Zuwa aiki gaskiya na cikin matsalolin ma'aikata da yawa gaskiya ba su fita da wuri, ko kuma ka zo ka iska ba su wajen aikin su. Na nan muna zuwa muna mutu muna ga ajin wannan su gaskiya.
Haka ne, sai wata abun nan, yaya kuke fama da ma'aikatan jinya idan lokacin likitota sun shiga yajin aiki ko akasin haka? Na san kuna fuskantar wasu abubuwa daga ƙila majinyata da aka kwance asibiti. Shin sallama su kuka yi su yi gida ko akwai wanda aka aje su tsaya? Don na san akwai wanda bai isa sallama ba.
Eh, sosai.
Amma gaskiya. Ya aka tafiyar da su da wannan lokacin?
A gaskiya matsala ce sosai shi yajin aiki. Ko ba da daɗewa ba an yi wani na su nurses. Gaskiya. Amma dai cikin abin da an kai wanda ya ka taimaka mana, akwai muna da kamar wasu ma'aikata wanda ba riga an karɓi su aiki ba. Volunteers muka ce musu. Kowace asibitoci gaskiya muna da volunteers. Kuma ga wannan gaba ɗin gaskiya ina son in godiya ga ciyamomi na local government gaskiya. Suna taimakon mu Allah. Wasu volunteers ɗin nan da yawa suna ba su kuɗin su na wata-wata. Eh, so waɗannan su muka ci gaba da amfani da su gaskiya. Su muka amfani da su. Sannan su, ko an ce a yajin aiki gaskiya, ba kowa ya kamata ya ta yajin aiki. Akwai level ɗin da aka bai kamata ka shiga yajin aiki ba. Amma muna nan muna kallon wannan abu gaskiya da za mu gyara shi. Ni inda na fito gaskiya federal, dan an ce yanzu nurse na aiki, wanda aka rarraba hoton nan abu bai shiga yajin aiki ko likita kowa ma. Sai ka zo aiki gaskiya. Amma bai yiwuwa a ce kawai an ce a yajin aiki kawai a tashi da ta a asibiti.
Kowa ya ce.
Ai ba yaƙi ba ne. Gani da Allah. Eh, amma dai ƙalubale gaskiya, amma ba ta da yajin aiki gaskiya.
Masha Allah. To barka dai, wani kira za ka yi ga al'ummar Zamfara da sauran mutane baki ɗaya?
To, babban kira na wallahi, tsakani da Allah, mu yi addu'a kuma mu ƙara gode ma Allah da ya ba mu wannan gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal. Allah ba ina magana ba ne don ko ya yi magana ba wallahi. Kowa ya ga abin da ya yi cikin shekara 2 da ɗan ɗorewar wata 5 da aka yi. Ni tun inda nake asibitoci, ka kai maganar makarantu da sauran abubuwa. Ko ma'aikata duba abubuwan da aka yi musu. Ko da aka zo yanzu wata 3 babu albashi. Kuɗin pension ɗin nan biliyan 10 ya hau biya su. Tsakani da Allah. Ni na aiki state kuma na aiki federal government. Allah, ni ban taɓa ganin an bani bonus ba. Bonus, wanda aka taɓa ku yanzu. Ban taɓa ganin an bani bonus ba wallahi. Ina ne na bada bonus. Lokacin da ya hau ɗin ma'aikata nawa aka ba su? 7,000 ne minimum wage. Nawa ne yanzu? Dan ƙarami yanzu wajen 70,000 yake. Tsakani da Allah. In ka duba yanzu kamar gehen mu asibitocin, kowa ya ga gyararrakin da ake ta yi. Makarantu, gurare ko ina. Kuma taimakon da ya kai Allah wani ba a ma sani ba wallahi. Yanzu akwai wani likitan mu, shekarar shi 9 da ya ƙare ke karatun medicine a India. Waccan gwamnatoci na wancan lokaci sun ka ɗauki amma su ba su biya kuɗi ba. Kuma suna nan suna mana aiki duk da dai ba su can sun hana mishi takardunsu. Ba su ba shi takardar shi ta ƙarewa ba. Wallahi mai girma gwamna ya biya mai kuɗin. Magana kawai mun kai da shi. Ga wannan ya ƙare shekarar shi 9 ma yana nan bai samu takardun shi ba. Wallahi ya bada abubuwa. Kuɗi masu yawa ba. Dola kusan 16,000 an ka biya mashi. So akwai abubuwa da yawa wanda mun kawo wata gaba wanda Allah ya ba mu wanda a shirye ya taimaki jihar nan. To me ya kamata mu yi tsakanin da Allah? Da mu yi godiya ga Allah kuma ba da goyon baya. Ci gaba da addu'a. Allah shi ƙara ƙarfafa mishi iko. Kuma Allah shi kawo mana canji. Wannan harkar rashin tsaro ɗin nan shi ma na cikin challenges ɗin mu gaskiya. Na mai yawan wasu asibitoci ba in ba mu samu 'yan wurin ba. Duk wanda an ka ce a kai can gaskiya ba su son zuwa. Iya, amma ne muna fata Allah shi ƙara kawo mana sauƙi tunda ana da samun sauƙi na hankali a hankali gaskiya. Muna fata Allah Shi kawo mana zama lafiya cikin jihar Zamfara. Kuma mutane su sani duk wani abu da aka yi wani gyare-gyaren nan, gaskiya sai sun kula da kayayyakin su, su ne aka musu. Ka gane an na san da akwai wasu communities kamar Maru da wasu wurare, gaskiya sun ɗauki ownership ɗin gyara aikin da aka har kwamiti gare su. Masarautu da yawa suna da wannan kwamitin lafiya, suna zuwa su duba. Ai da fara wasu asibitin suka zami da Maru sun ce za su zo, ya ce ku ba su list ɗin kayan. Su ma su riƙa zuwa suna duba kayayyakin su. Da an kai duk abin da gwamnati ta yi da waɗannan mutanen wurin nan ne kuma ba ka tashi an ka tsare su ba, mutane sai ka isa abubuwan da ba su da so mutane su gane wannan duk abubuwan da aka yi na gwamnati nasu ne, to su ne za su tashi su kare su gaskiya. Ya akwai wani abu su haɗa mana gaskiya.
To masha Allah. To masu kallon mu, laifin daɗi karewa ake cewa. Da bakonmu, executive secretary na hukumar kula da asibitoci ta jihar Zamfara, Alhaji Almustapha Abdulkadir Marafa. Ranka dai, muna godiya ga wannan dama taka da kan bamu da kuma lokacin ka.
Ni ma yana godiya ga gayyato ni.
So masu kallon mu, a madadin shugaban wannan shiri to da sauran daraktoci na hukumar ka da sauran waɗanda suka ba mu haɗin kai na wannan gudanar da shiri, a madadin shugaban wannan shiri Hajiya Asabe Sanda Tsafe da kuma shugaban sashen labarai Jamila Musa Kanuma da kuma shi shugaban coordinator na wannan tasha tamu, Alhaji Ibrahim Garba Gusau da sauran abokan aiki, ni da na gabatar Suraja Lawal nake cewa da ku mu haɗu wani karo insha Allah.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef. In the Mr. Chef Extra Jara promo, buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.